Sai tsakanin mai mulki da talaka. Shi mai mulki kar ya aikata mummuna. Mummuna shine ya gululi. Gululi shine abin da aka ɗora amana a kansa ya ci. In yi wannan to bai yi kunya ba, ya ci amana. Duk abin da yake na haƙƙi na ƙasa da aka ɗora shi a kai to ba zai taɓa ba. A mazauninsa amana ce kawai zai ƙoƙari ya sauke wa wannan amana da take kansa, amma ya taɓa wani abu da ya shafi mutane ba zai yi ba. Shine gulul. Idan ya taɓa wani abu da aka ɗora masa, in ya ɗau allura to ya yi ƙwange, gobe alƙiyama sai ya zo da ita a ɗamfara a wuyansa, kuma a ƙarshe wuta za shi. Domin Kirkiratu yana kula da gidan Annabi alaihi da ayyuka da komai da irinsu, sai Annabi alaihi ya ce Kirkiratu yana wuta. Da aka binne shi sai ya ce yanzu ma likafaninsa ya zama garwashi. Da suka je suka bincika sai suka tara a baya ya ɓoye ta gwamnati ba a sani ba. To nan da ya faɗi wannan sai wani batumin Madina ya ce, Rasulullah, ka bani aiki na hukuma amma karɓi aikin kai ce saboda me? Sai ce ka ce wanda ya ɓoye allura ba bisa haƙƙi ba ya ƙwange sai an masa tereren bankaɗa gobe da kiyama. Sai Annabi alaihi ce na faɗa, na kuma faɗa, kuma na kuma faɗa, don haka yake. To wanda yake da kunya ba zai taɓa yadda a ɗauki amana ta gwamnati a bashi ici ba. In yi wannan daman abin kunya a cikin nan yake. Sannan ta kasirinsa kuma abin da rawukansu, ya tabbatar an kare rawukansu, ya tabbatar an kare dukiyoyinsu, ya tabbatar an kare jin daɗinsu. Shi sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa a duk faɗin inda nake mulki, idan aka samu alfadara ta tuntuɓe, na tabbatar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ni dan me bai daɓe mata hanya tabu ba. To wannan shine kunya dangane da mai mulki. In ya ɗaya ga cikin wayannan to bai ji kunyar kansa, bai ji kunyar Allah ba subhanahu wataala. Haka shi kuma talaka, shi ma duk aikin da aka bashi dole ya kiyaye amana a gurin aiki, ya kiyaye lokaci na wannan. Duk abin da aka ce doka ce to ba zai keta ta ba. Duk abin da aka ce wani abu ake nema ya yanka na takardu to wajibi ne shi ma ya yanka. A zo a samu bai yanki wannan ba, ya ji kunya. Wannan tsakanin mai mulki da talaka haka ake yi.